Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mace a addinin Musulunci ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, ya fito da matsayinta, ya karrama ta. Wannan yasa addinin Musulunci sai ya ware irin kayan da mace za ta sa, ya sifanta su da wasu sifofi, ya ba ta wani nau'i na kaya ko kuma wasu sifofi na kaya sanannu, ya ce shi ne mace za ta ringa amfani da su, ba don komai ba sai don addinin Musulunci ya kawar da ido daga kanta, kada duk inda ta huce ido ya riƙa jiyowa ta inda ta zo ta hucen. Shi yasa sai ya sifanta mata irin kayan da za kamata ta saka ko irin kayan da ya wajaba ta saka. Duk kayan da i saɓa wa wannan sifar, to haramun ne ga mace ta saka wannan kayan. Shi kuma kayan da mace za ta sa addinin Musulunci yana da sifofi ne guda takwas, ko kuma wasu sharuɗa ne ko wani ƙuyud ne da su guda takwas. Idan ya cika wannan sharuɗan, to duk irin kayan da mace ta sa, kowane iri ne, in dai da sharuɗan, shikenan sai ta saka wa'annan kayan. Sharuɗan su ne, ko in ce sifofin su ne: na farko shine mace in za ta saka kaya, ta saka kaya musta'iban li jasadiha, kayan da ya rufe jikinta baki ɗaya, kayan da bai bar wani guri ba a jikinta sai da ya rufe shi. Wannan sifa ta farko kenan. Duk da cewa akwai saɓanin malamai abin da ya zo a fuskarta da tafikan hannunta, wannan malamai sun yi saɓani, duk da cewa kuma sun yi ittifaƙi idan aka ce ga wata mace wacce a wani guri da za ta huce akwai fitina, to ita ma sun haɗu akan cewa ta rufe fuskarta shine abin da ya fi, saboda wannan fitinar da za ta iya haifarwa. Musamman aka ce Allah yana yin sura kala-kala, zai wata matar za ga surarta alhamdulillah, masha Allah, kyakkyawa ce. To idan ta zo ta ga guri da mutane da maza da yawa, za ta ja hankali zuwa gare su, sai ta rufe fuskarta sai ta huce. In ta huce gun da ba nan ba, babu komai, za ta iya buɗe fuskarta ta tafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da mace in za ta saka kaya ta rufe jikinta. Sharaɗi na biyu shine duk kayan da mace za ta saka sai ya kasance babu ado a jikinsa. Idan da ado a jikin kayan, to ya saɓawa irin sifar kayan da Musulunci ya ce mace ta saka, wanda a yanzu kuma za ka ga da yawa daga cikin kayan da matanmu suke sawa sai an yi ado. Za ka ga mace idan ta sai shadda sai ta kai gurin mai ado ya yi mata ado. Za ka ga leshi ado ne a jikinsa ta ko'ina. Za ka ga gashi nan kala-kala irin yanayi na ado da mata suke sakawa, wanda wannan adon da suke sawa a jikin kayansu su fita, shi ma ya saɓa Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zuhara minha. Yace mata kada su fito da adansu, su yi ado su fita waje, illa ma zahara minha, sai abin da yake ya riga ya bayyana na fiska da kuma tafika. Wannan yake nuna cewa duk kayan da mace za ta sa a Musulunci, in tana so ta dace da addinin mu, sai ya kasance babu ado a jikin wannan kayan. Abu na uku shine kayan da mace za ta saka ya zamto ba mai shara-shara ba ne, ya zamto ba mai shara-shara ba ne ta yadda in ta saka za a riƙa kallon jikinta da wannan, duk da yana rufe a jikinta. Da yawa daga cikin mayafai da ake sakawa za ga kusan irin wannan ne, cewa in ta saka a jikinta, idan ba rigarta mai dogon hannu ba ce, za ga har dantsanta ana iya gani.
Saboda wannan kayan mai shara-shara ne. Addinin Musulunci ya hana mace ta fita da irin wannan kayan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sunfani min ahlin nari lam arahuma. Ya ce akwai sunfofi biyu na mutane ‘yan wuta ne, amma ban gansu ba a yanzu. A hadisin sai yake cewa wani sa'un kasiyatun ariyatun, ya ce da mata wanda suna da kaya kuma tsirara suke. Ma'ana ta saka abu a jikinta ta rufe, ko ta saka riga ta rufe, amma kuma ana kallon jikinta yana fito da asalin jikinta ma ana iya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar wuta ce. Saboda haka ɗaya daga ciki na uku kayan da Musulunci ya ce mace za ta iya sawa, sai ya kasance baya fito da jikinta, yana da kaurin da ba mai shara-shara ba ne, ta yadda duk abin da aka kalla za a iya ganowa. Na huɗu shine duk kayan da mace za ta saka sai ya kasance ba matsatsu ba ne. Idan matsatsu ne, ya saɓawa kaya na Musulunci, domin ba a so mace ta fita ana ganin shape ɗin jikinta. Idan tana da mama, a ce wani zai iya ganin mamanta babba ne ko ƙarami ne. In tana da baya, a ce tana da baya ko batta da shi, a siffanta ta. Wannan addinin Musulunci ya hana, sai dai ta saka kaya waɗanda suke yalwatattu yadda ba za su matse ta ba, saboda idan ma ta sa kaya da za su matse ta, shi ma za ta janyo hankalin mutane zuwa gare ta, wataƙila ma wannan ya fi sha'awanta musu ita akan ba matsatsun kaya ta saka ba. Shi ya saka addinin Musulunci ya ce kar ta saka kaya waɗanda suke sun matse jikinta, kamar yadda a al'adar yanzu za ka ga da yawa haka ake yi, mace ta saka kaya matsatsu kuma ta fito. Wannan haramun ne. Abu na biyar, kunce sharaɗi na biyar ko sufa ta biyar daga cikin sufofin kayan da mace ya halatta ta saka babu laifi shine a kai ya zamto ta saka kaya masu ƙanshi ta fita. Kar ta saka kaya waɗanda suke masu ƙanshi ne ta fita, har kuma ta huce ta gurin mutanen da bai halatta su ji ƙanshinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi, yake cewa duka matar da ta ta'abbarat, ta saka turare ta fita, wata haɗu da wasu mutane suka ji ƙanshin wannan turaren, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fahiya zaniya, ya ce wannan ta mazinaciya ce. Bal ma daga cikin malamai akwai wanda suka ce duk matar da ta saka turare ta fita ta huce ta gurin maza, suka ce in ta dawo ma ta yi wankan janaba, kamar ta yo zina ne, hukuncin ta hukuncin wacce ta yo zina ne, in ta dawo ta yi wankan janaba. Daga cikin sufar kaya da mace za ta saka na shida, kar ta saka mai ƙanshi. Wannan ƙanshin haka kayan yake da ƙanshi ko kuma a'a ita ce ta fesawa kanta ƙanshin, kayan suke yin wannan ƙanshin. Na shida daga ciki shine kayan duk da mace za ta sa kai kama da kayan maza, ya zamto kaya ne irin na mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man tashabbaha bil rijali minan nisa, ya ce ba ta tare da mu duk matar da ta saka kaya irin na maza. Hakanan baya tare da mu duk namijin da ya sanya kaya irin na mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya tare da mu. Malamai sun fassara kalmar baka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi mata fassarori da dama. Wasu suka ce a cikin wannan addini baka tare da shi. A cikin addini in aka ce ku baka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wa za ka kasance? So da haka kar mace ta saka kayan da yake kamanceceniya da kaya irin na maza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ta tare da shi. Abu na bakwai ko sifa ta bakwai, kar mace ta saka kaya wanda yake kaya ne irin kayan waɗanda ba musulmai ba, su suke saka kaya. Duk kayan da mace ta san cewa Wannan kayan wasu kalar mutane ne suke saka kayan waɗanda ba musulmai ba, to ta kaucewa wannan kayan, kar ta saka. Shine abin da koyarwar musulunci a gare ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce ya zo, ya ce: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Ya ce duk wanda ya kama da wasu mutane, to yana tare da mutanen da ya kamanceceniya da su. Kinga idan mace ta kasance tana saka kaya na wani ɓangare na wanda ba musulmai ba ne, irin shigarta kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tare za ta tashi da su ran kiyama. Allah ya kiyaye mu. Abu na takwas ko sufa ta takwas ita ce duk kayan da mace za ta sa, kar ta saka libasu shuhura, kar ta saka wani kaya wanda yake an san kayan da in mutum ya saka so yake a san shi, so yake yayi fice, so yake yayi zarra. Kar ta saka irin waɗannan kayan, domin kaya ne waɗanda suke addinin musulunci ba ɗabi'arsa ba ce saka wani kaya wanda mutum zai yi fice a san shi. Waɗannan siffofi guda takwas su ne irin kayan da duk mace in ta saka su, ba bambanci, kowane irin abu ne, babu kala, kowane iri ne, idan ta saka shi ya cika waɗannan sharuɗan guda takwas, to ta saka kaya irin na musulunci. Ba dole mace sai ta siyi hijabi ta saka ba. Idan misali a ce yadin hijabi ne ta ɗauka, misali, ta rufe jikinta da shi, ta fita ta tafi unguwa, babu laifi a shari'a. Wannan shine abin da shari'a take so. Hikimar shari'a da ta wa mata irin kayansu shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a Ƙur'ani cewa mata idan suka yi irin wannan shigar, liyu'rafna fala yu'zain, za a gane su cewa waɗannan mata ne ‘ya'ya masu mutunci, masu sutura, ba za a cutar da su ba. Kuma ki duba, ‘yar uwa, ki kalli cewa duk sanda wani abu ya faru da mace na maza sun mata wani abu, tun daga kallo zuwa magana zuwa kowane abu da zai faru, ki kalli shigarta. Zai yi wahala mace ta yi shiga irin ta shari'a wacce muka lissafa, kiga ta zo ta huce, maza sun bi ta da magana ko da kallo ko da wani abu makamancin haka. Amma idan mace ta yi shiga, za ki ga duk inda take za ta ja hankali zuwa gare ta. Idan ta shiga mai kyau, mutanen kirki sai su bi ta. Idan ta shiga mara kyau, mutanen banza sai su bi ta. A ƙarshe zan ba mu misali da abin da ya faru da wata yarinya wacce wanda ya faru da shi shi yake gaya mun. Yarinya ce, ya ce suna aiki, ta zo ta huce, ta yi shiga wacce bata dace ba a shari'ar musulunci. Tana hucewa ya kalle ta, bai san ta ba, ya ce, "Ke?" Ta jiyo irin kallo na 'yan duniya. Ya ce, "To idan kika dawo a haka zan rungume ki, tunda har kika iya wannan shigar kika fito a haka." Sai ta sunkuyi da kai ta ƙara sauri ta huce. Ya ce tana tashi dawowa gidan da ta je, sai ta ari hijabi ta saka ta zo ta huce. Kin ga shi ita kanta ta tabbatar da abin da ta yi a da ba daidai ba ne, kuma wannan ya ja hankalinsa har ya gaya mata waccan magana. Wannan na ba mu misali ne da mu fuskanci duk irin shigar da mace ta yi, irin mazan da za su biyo ta kenan, kuma irin alhakin da za ta ɗiba a gurin Allah Maɗaukakin Sarki yana da yawa. Amma idan ta shiga ta shari'a yadda ta fita yadda Allah ya ce, ba za ta sami alhaki ba, balma in ta yi wannan shigar don Allah, lada za ta samu. Allah ka shirye mu, Allah ka datar da mu, Allah ka ɗora mu akan hanyar ka madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.